A cikin shirin namu na yanzu za ku da cewa wani attajiri ya yi barazanar tsinewa 'ya'yansa bayan da 'ya'yan nasa suka hana shi sayar da kadarorinsa domin ya nema kansa lafiya. A yau ne mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ke ci gaba da bukukuwan Kirsimeti. Su kuwa al'ummar unguwar Fawa da ke yankin Jaudi a nan karamar hukumar Dutse sun shigo wannan fili na yau da gobe ne suna roƙon mahukunta da masu hannu da shuni da su taimaka su ba su gudunmawa don tona rijiyar da za su dinga ribar ruwa a cikinta.
Inda za mu samu ruwan da za mu sha mu ibada ma zai mana tashin hankali, ya zai mana wahala.
Yau ma GI na nan tafe da ci gaban labarin garin nan na sirrin ɓoye. Waɗannan da ma wasu rahotannin duka na nan tafe ta cikin wannan shiri na yau da gobe. Masu sauraro, sai ku biyo mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na yau da gobe. Shiri ne dai da ya saba kawo muku labarai masu ban al'ajabi game da tajibi da ban haushi. Wasu lokutan ma mukan yi muku taliki kan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Yau ma Aliyu Adamu Gwaram ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Sai dai yau ma kafin mu shiga cikin shirin yau da goben gadan-gadan, muna sake tuna wa al'umma cewa mai sauraro, kada ka sake ka ringa tunani akan abin da ya wuce, maimakon hakan ka fuskanci abin da yake gabanka, domin ko so da yawa abin da yake gaban naka ya fi abin da ka bari a baya alheri. Da fatan Allah ya sa mu dace. Kuma yau za mu faro shirin yau da goben wannan rana ne da kallon tasirin ruwan sha yake da shi a rayuwar kowace halitta. Mai sauraro, kamar da yadda Hausawa kan ce ruwa abokin aiki, abin nufi dai shine da ruwan ne ake ibada, a sha kuma a yi wanka da wanki, baya ga dafa abinci da mutum zai ci ya rayu. Shi yasa duk al'ummar da ta waye gari yadda take babu wadataccen ruwa, babu shakka wannan al'umma suna cikin mawuyacin hali da idan suka bayyana maka halin da suke ciki, wallahi sai ka tausaya musu, musamman ma idan aka ce damuna ta wuce, domin kuwa tsaftar su dai ba da su dole sai ta samu rauni. Haka abin yake a ɓangaren ilimin su, la'akari da mun san garuruwa da yawa da rashin ruwa ya hana 'ya'yansu tafiya makaranta, domin kuwa lokacin da ɗalibai suke karatu a aji, su kuma a lokacin suna can gindin rijiya suna neman ruwan da za su ɗebo a dafa musu abinci. Idan dai masu sauraro ba mantuwa ne da ku ba, mun sha kawo muku korafin garuruwa da suke fuskantar matsalar ruwan sha nan jihar Jigawa. Akwai garin unguwar Fawa Hammadawan Jaudi da ke nan karamar hukumar Dutse, da su ma matsalar ruwan ta fara yi min sallama tun bayan wucewar damuna, inda wata rijiyar su guda ɗaya da suke ɗiban ruwa cikinta ta faɗa, lamarin da ya sa ala tilas al'ummar garin ɗaukan matakin tona wata rijiya da za su ringa samun ruwa a cikinta, wanda ta kai a yanzu haka tuni sun fara haɗa taro da sisi don tona sabuwar rijiyar da suka yi lissafin za ta laƙume kuɗin da ya kai sama da naira 500,000, inda suka bayyana mana cewa yanzu haka al'ummar garin sun haɗa naira 200,000. Shi ya sa ma suka shigo wannan fili na yau da gobe suna neman agajin mahukunta ko kuma masu hannu da shuni da su cika musu kuɗin da zai kammala musu wannan aiki.
Muna nan muna ta iya bakin ƙoƙarin mu, rijiyar mu da muke amfani da ita rufin itace ne kuma ta rifta ta rusa, bayan da za mu samu ruwa, inda za mu samu ruwa da za mu sha ma ya zama aiki, ya zama wahala. To shine yanzu muka sa gindin tonan sabo ake tona. Mu a karan kanmu iya bakin ƙoƙari, akalla muna hangen abun nan zai iya kai abun da ya kai 500,000, abun ma da ya sama zai ma iya wutar haka. To mu da iya karan kanmu iya bakin ƙoƙarin da muka yi a yanzu za mu iya cewa mun dafa abin da ya kai 200,000 da wani abu haka kaɗan, saboda irin mawuyacin halin da muka shiga na rashin ruwa. Muna cikin mawuyacin hali, matsalancin hali, mun nemi ruwa mun rasa. Inda za mu samu ruwan da za mu sha mu ibada ma zai mana tashin hankali, ya zai mana wahala. Muna neman taimako a gurin al'umma, duk wanda Allah ya bi iko muna so ya taimaka mana, ko shugabanni ko 'yan kasuwa, duk dai wanda Allah ya bi iko yake da dama, muna roƙon alfarma dan Allah dan Annabi a taimaka mana mu samu fitar daga cikin wannan kangi na wahalar ruwa da muke cikin sa.
Sannan sun bayyana mana cewa yanzu haka idan suna buƙatar ruwan sha sai sun yi tafiya mai nisa kafin su samu.
In za mu nemo ruwa, gaskiya muna tafiya da nisa daga tsakanin gidajenmu.
Muna fita gaskiya waje ne. Akwai wani famfo da aka yi daga can gaba da mu sosai nesa, to gaskiya can muke zuwa muke ɗauko ruwa, kuma abin ya yi wahala tun da kaga yanzu rani za a shiga. Da da damuna ana ɗan samun ɗan sassauci, to amma yanzu kaga yanzu rani za a shiga, abin ya sake ja baya sosai. To don haka shine yasa muke neman tallafi, dan a yanzu haka ma a yau ɗin nan an fara tona wannan rijiya, sabuwar rijiya da za a tona mana. Wannan ya ga zai iya taimaka mana daga ma'aikata gwamnati zuwa 'yan kasuwa, ko kuɗi ko kayan aiki, duk abin da mutum ya ga zai iya bayarwa.
To muna fatan mahukunta za a duba halin da al'ummar wannan gari suke ciki. To wannan kenan. Daga wannan sai bukukuwan Kirsimeti da mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ke bikin wannan rana. Kan haka ne ma kamar kowace shekara, wakilinmu Bilyamin El Idris Tudun Wada ya ziyarci wasu majami'u a nan birnin Dutse, ga kuma tsarabar da ya aiko mana kan hudubobin da jagororin majami'un suka yi a wannan rana.
Wannan dai shine irin sautin gangar da take tashi a yawancin majami'u a yau, a daidai lokacin da manyan limamai da na'ibansu da ma sauran mabiya ke murna da zagaye wannan rana ta Kirsimeti.
All right, my message to the people outside is
Cikin huɗubar da ya gabatar mai ratsa zuciya ga mabiya cocinsa da suka yi dafifi domin sauraron wa'azi a wannan rana, babban limamin Apostolic Church Nigeria da ke unguwar Rafin Sanyi a nan Dutse, Rabaran Gaius Bulus da Wangu, buƙatar mabiya addinin Kirista ya yi da su guji yin saurin fushi yayin da Allah ya jarabe su da annoba. Maimakon hakan, a cewar sa, kamata ya su miƙa wuya bisa koyarwar Yesu Almasihu domin rabauta.
And accept this Jesus as the Lord and Savior and Jesus Christ.
Shi kuwa a huɗubar da ya gabatar a gaban mabiya, Pastor John Onoja na Assembly of God Church a nan Dutse, buƙatar Kiristocin ya yi da su guji nuna ɗagawa da girman kai don su Kirista ne, domin kamar yadda ya faɗa, Allah ne ya zaɓe su, a saboda haka godiya ya kamata su dinga yi masa.
Ya kamata mu yi sujada mu san Yesu wanda ya kamata mu yi kenan.
Ko da yake ga bisa al'ada bukukuwa irin wannan na
Kirsimeti ga mabiya addinin Yesu Kiristi biki ne da ake yin shagulgula irin su dafa-dafan abinci mai daɗi da nama zuku-zuku a ciki, gami da rabawa mabukata, musamman ma makwabta waɗanda hannayensu bai cuɗi bayansu ba, ɗinka sabbin tufafi, ziyarar 'yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa, bisa koyarwar littafin Linjila wato Bible, kamar da yadda mabambantan surori da ayoyin da ke cikinsa suka yi wa mabiya addinin na Kirista bishara da aikatawa domin samun rabauta ranar gobe alkiyama. To amma kuma sai dai a cewar wasu daga cikin mabiya addinin na Kirista, matsalolin da ke da alaka da rashin kan gadon tattalin arzikin ƙasa, bukukuwan Kirsimetin a bana sai abin da Allah ya yi.
Da muka yi kiwo kaji 15, amma da kyar na samu guda biyar ma samu kenan, waɗansu ma ko kashi babu.
Wayansu shekaru da suka wuce, kafin a cewar haka irin Oktoba ma mun je Kano da ɗan Ghana must go ɗinmu, mu je mu ɗan cicika ma yara kaya, takalma ne, riguna ne, zanuwa nan mu siya dai, mu zo a yi ta didinka ana ta hidiman farin ciki. To gaskiya yanzu rayuwar da ya zama sai a hankali.
To amma kuma a cewar Rabar Mike da ke a matsayin babban na'ibin limamin cocin Apostolic da ke Rafin Sanyi a Dutse, babban birnin jihar Jigawa, wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana yi wa mabiya addinin na Kirista tilawar falolin da ke tattare da karɓar kaddara mai kyau ko mara kyau ce yayin da al'amura suka ƙidadin azanci, ya buƙaci Kiristocin ne da su guji aikata sabo saboda suna so su samu kuɗin da za su biya buƙatunsu yayin wancan biki na Kirsimeti, domin in ji Fasto Mike, ɗaukar irin wannan matsaya ka iya sawa su ƙi samun ceton Yesu Almasihu ranar gobe alkiyama, saboda a cewarsa aikata manyan kaba'irori zai iya sakawa Allah ya yi fushi da mabiyansa, wadda kuma sakamakonsa zaman wutar jahannama ne.
A su wanda suna je cewa su taika da laifi ko su je su sata wani abu, kar su yi wancan abun. In sun ci abinci in ba nama ba wanda zai riƙe su, amma in dai sun ce dole dole ne sai sun ci nama, shine abun za a samu matsala.
Daga wannan sai maganar aure, auren da a yanzu yake nema ya gagari matasanmu, duba da irin tsadar da su matasan suka ce yayi, dalilin shigowar al'adu da ba su da tushe balle makama. To sai dai fa duk da haka, idan aka ce kaka ta yi a wannan yanki namu na arewa, an fi yawan auratayyar komai tsadarsa.
Kuma wannan tururuwar aure an daɗe ana yin ta tun iyaye da kakanni a irin wannan lokaci. Kan haka ne ma wakiliyar mu Yakubu Chamo ta yi duba kan wannan al'ada, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Aure sunna ce ta ma'aiki kuma al'ada ce da ake yawan yi a ƙabilu da addinai a sassa na duniya. Sai dai al'adar Bahaushe mafi akasari akan ɗaura aure ko gudanar da bukukuwa a ƙarshen shekara, wato kaka ko kuma farkon sabuwar shekara. Shin wannan daɗaɗɗiyar al'ada ce ko kuma sauyin zamani ne? Freedom Radio ta ji ta bakin wasu daga cikin maza da mata da ke shirin angwancewa daga yanzu zuwa kowane lokaci.
A ni dama gaskiya ban fiye son a yi biki na Disamba ɗin nan ba. Gaskiya na fi son a sa shi January, kuma alhamdulillah sai abin ya daidai da yadda iyayena suka sa, kuma na ji daɗin haka sosai suka sa shi January. Alhamdulillah, alhamdulillah, ina farin ciki sosai.
Kakar amfanin gona sun zo, kowa ya ɗan shiga cikin walwala da wadata, tun daga ma'aikatan gwamnati har ya zuwa asalin shi manomi. To wannan dalili ya sa a sau da yawa, musamman mu al'umman mu nan arewa da ma dai duk wasu al'umma wanda suka dogara da noma da dai kasuwanci, suke yin auratayya da sauran bukukuwa dai a cikin wayannan watanni kenan.
A gefe guda mun tuntuɓi Malam Aliyu Shehu Limawa, mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, inda ya yi ƙarin haske akan dalilan da ya sa aka fi gudanar da bukukuwan aure a irin wannan lokaci na kaka ko ƙarshen shekara.
Ma'anar kaka, lokacin da aka gama kwashe amfanin gona. Saboda haka lokaci ne dama ake tara kan cewa sai da kaka ake sa aure. Shi yasa da a ce yanzu ana kalangu, zaka ji yan kalangu ana suna habaici, ana cewa kaga yaro da ƙoƙari yayi aure da damuna. Ma'ana yayi aure a lokacin da ba za a iya ba, lokacin da babu komai a hannun kowa. Saboda haka dama wannan tsohuwar al'ada ta ƙasar Hausa, ba a yin aure sai da kaka, lokacin wadaci ya samu.
Kazalika ya ƙara da cewa aure ba canzawa ta yi ba kuma zamani bai shigo a cikinta ba.
Ta al'adar aure da ganta ba canjawa ta yi ba, zamani ko bai shigo cikinta ba. In ya shigo cikinta sai dai a irin abubuwan da ake a lokacin bikin, amma dai a yin bikin gaba shi kansa da birni da karkarar ana yin sa lokacin da aka tadda wadaci. Shi yasa kaga ake yi a hakan tsakanin Disamba zuwa January zuwa farkon February, lokacin amfanin gonar bai gama ba, duk abin da aka ware dan ai wannan bikin da an riga an tana shi. Sannan abin da yasa kuma ga ya zama kamar al'ada din shi, ai mutanen da suke zaune a karkara sun mutanen da suke zaune a cikin biranen yawa.
Abu mafi mahimmanci dai game da al'amarin aure shi ne a fahimci ibada ce ba fifita al'ada ba.
Daga can jihar Kano kuwa, wani magidanci ne ya barazanar tsinewa 'ya'yansa bayan da yake zargin 'ya'yan nasa sun maka shi a kotu, wai dan kotun ta hana shi sayar da kadarorinsa domin neman lafiyarsa, in ji wakiliyarmu Asma'u Abdullahi Karkasara.
Rahotannin sun bayyana cewa 'ya'yan sun garzaya kotu ne da zargin cewa mahaifinsu bai da cikakken ikon yanke shawarar kan kadarorinsa, musamman bayan ya nuna aniyarsa ta sayar da wasu daga cikin kadarorinsa domin neman lafiya a ƙasashen waje. Da yake magana a wata hira da zantawarsa da tashar Freedom Radio, Alhaji Ismaila ya bayyana cewa Allah ya jarabce shi da rashin lafiya mai tsanani, wanda ya tilasta masa yanke shawarar tafiya Dubai domin neman magani a cewarsa. Hakan ne ya sa ya yanke shawarar sayar da wasu kadarorinsa, ciki har da kamfaninsa na Bagauda Biskit wanda ya assasa tun yana saurayi. Sai dai wannan mataki bai yi wa wasu daga cikin 'ya'yansa daɗi ba, inda suka kai ƙara ofishin 'yan sanda na Abuja suna zargin cewa an tilasta masa sayar da dukiyarsa ba tare da yardarsa ba. Sai dai shi Alhaji Ismail Mai Biskit ya ƙaryata dukkanin zarge-zargen, yana mai cewa yana cikin hayyacinsa kuma babu wanda ya tilasta masa yin hakan. Ya kuma musanta jita-jitar cewa an yi masa tilas, inda ya ce, "Yara na 'ya'yan albarka ne, babu wanda ya taɓa min sata ko kuma ya cuce ni." Sai dai dattijon ya bayyana cewa takaicinsa akan matakin da 'ya'yansa suka ɗauka, yana mai jaddada cewa dukiyar tasa ce kuma yana da cikakken 'yanci akan yadda zai tafiyar da ita. A ƙarshe Alhaji Ismail ya yi gargaɗi cewa idan rikicin bai tsaya ba, zai miƙa lamarin ga Allah, yana mai cewa zai iya tsinewa duk wanda ke hana shi kwanciyar hankali a ƙarshen rayuwarsa.
To Allah rufe asiri. Yanzu sai ƙungiyar masu buƙata ta musamman da ke nan jihar Jigawa, inda suka ce da alama wasu shugabannin ƙananan hukumomin wannan jiha na neman kawo tasgaro a ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar na basu alawus ɗin 10,000 10,000 da aka amince a ranga biyan su tun a baya, wanda suke ganin wannan hannun jarirai da wasu Nan suke yi tamkar rijiya ta ba da ruwa ne, amma kuma guga na ƙoƙarin hanawa. Ga dai shugaban wannan ƙungiya, Honorable Adamu Shu'aibu Jigawar Tsada, da ƙarin bayani.
Mai girma gwamna ya sahale a ba mutanen mu, aka yi ƙarin kuɗi, aka yi ƙarin al'umma, kuma yau kimanin wata 12 tunda majalisar zartarwa ta sahale a yi wani abu, amma har yau ɗin nan ba a yi ba sakamakon jan kafa da wasu daga cikin da ya kamata su taimaka a aiwatar da abin suke. Kamar yadda ƙasar mai girma gwamna ba shi zai sauko ya abu, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai shugabanni masu makamai daban-daban wanda in gwamna ce an yi kaza, to su za su zo su aiwatar. To anan muka samu tasgaro, musamman ƙananan hukumomi da ya kamata su sa kasansu na wannan kuɗi da za a ba 'yan uwa buƙatar musamman. Su ne har yanzu nan, kamar yadda ka ji, ƙananan hukumomi guda uku nan kawai, da Dutse da Buji da Babura, wanda su suka ba da nasu, kuma arrears ake jira na wata 12 sannan a ci gaba da ɗorewar abin. To wannan shine yasa muka zo muka yi wa wannan shirin take da "Rijiya ta ba da ruwa guga hana". Mun yaba mai girma gwamna, amma waɗanda ya kamata su yi abin da ya kamata ba su ba. Muka ja hankali, muka yi kira, muka yi roƙo da cewa su daure a taya mai girma gwamna ya sauke nauyinsa.
Sai dai fa shugaban ya ce wannan ƙungiya ta su ta masu buƙata ta musamman ba za su gajiya don kiraye-kirayen biyan su ba har sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi.
Za mu ci gaba da irin wannan kira-kira, kuma na tabbata ai ba zai yi a ce mai girma gwamna ya ce a yi kaza tun muna biya ɓoye har muka fito muka baza a duniya. In mutum kuma ya sake taurarewa nan kuma shi da gwamnati, mu ba mu da ƙarfi, ba mu da ƙarfi ya kaci mu faɗi. Amma mai girma gwamna tun da burinsa ne kuma yana cikin ƙudurinsa na 12 Point Agenda na kyautata mabukata da kuma masu rauni, mata da ƙananan yara. To ai kaga idan mutum ya ƙi, wato bai so mai girma gwamna cimma burinsa kenan. Wannan babu da wani abu da za mu iya kace mu basu da mai girma gwamna.
To da fatan sauran shugabannin ƙananan hukumomi za a dubi halin da masu buƙatar suke ciki. Yanzu sai jihar Borno, inda aka samo mummunar fashewa a wani masallaci da ke cike da masu ibada a birnin na Maiduguri yayin da ake tsaka da gudanar da sallar magariba jiya Laraba. Wakilinmu da ke can birnin Maiduguri, Alamin Suleiman Muhammad, na tafa da ƙarin bayani.
Wannan ma hannun shi wallahi. Eh, wannan ma hannun shi. Inna lillahi wa inna.
Irin tashin hankalin da aka shiga kenan a kasuwar Gamboru da ke cikin birnin Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, bayan fashewar wani bam a wani masallaci inda ake fargabar ya hallaka akalla masu ibada bakwai, duk da cewa hukumomi da jami'an tsaro na cewa mutum biyar ne suka mutu. Shaidun gani da ido sun ce bam ɗin ya tashi ne a cikin masallaci da ke cike da jama'a a kasuwar Gamboru a lokacin da al'ummar musulmi suka taru domin yin sallar magariba. Ya zuwa yanzu dai babu wata ƙungiyar 'yan bindiga da ta ɗauki alhakin kai wannan hari, sai dai hankulan mutane ya fi karkata kan ƙungiyar Boko Haram, wacce ta saba kai irin waɗannan hare-hare a wuraren taruwar jama'a kamar wuraren ibada da kasuwanni. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta bakin mataimakin sufurtandan 'yan sanda Nahum Kenneth Daso ta tabbatar da aukuwar wannan hari, kamar yadda ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
To gaskiya dai akwai wanda suka ji ciwo da dama sosai, kuma akwai wanda ciwon su da sauƙi, akwai wanda har an sallame su cikin wannan ƙaramin lokaci, da kuma rasuwan da aka samu mutane biyar, da kuma wanda suka ji ciwo guda 35.
Yanzu haka dai waɗanda suka jikkata sanadiyar wannan harin bam suna cibiyoyin lafiya daban-daban a birnin Maiduguri. Baba Madu Muhammad wani ne da ɗan uwansa ya jikkata sanadiyar wannan harin bam da kuma yake samun kulawar likita a asibitin ƙwararru da ke Maiduguri.
Muna tare kayan shago, ya je masallaci, ya ce zai je sallah ya dawo. Ana sallah an yi raka guda biyu, sai kawai bom ya tashi. Sai da muka ji karan kawai muka gudu muka tafi. Da na shiga cikin masallacin ban na ganin kowa, sai kura nake gani. Da kafan shi ya taka ya dawo ya riƙe nan nashi.
Shi kuma Abubakar Ciroma, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aikin ceto ne a wurin da bam ɗin ya tashi, ga abin da yake cewa.
Lokacin da ake sallar magariba 5:45 muka ji ƙara a duk unguwa, sai kowa ya fara rushing a je wajen for assistance. An samu da an ciro wayansu da multiple injuries haka a jiki, kuma shine sai muka dawo da su nan wajen.
Ya zuwa yanzu dai al'ummar birnin Maiduguri da kewaye na zaman zulumi saboda wannan hari na bam da aka kai masallaci, inda ake fargabar abin da ka iya biyo baya, musamman ganin an fara bukukuwan Kirsimeti. Sai dai gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, wanda ya yi Allah wadarai da wannan hari, ya nemi al'umma su kwantar da hankulansu, don kuwa gwamnati da jami'an tsaro sun ɗauki tsauraran matakai na ganin an magance irin waɗannan hare-hare. Malam Dauda Iliya shine mai magana da yawun gwamnan na jihar Borno.
Wannan lamarin yana faruwa ne a daidai lokacin da al'ummar jihar Borno suka kusan mancewa da abin da ya shafi kunar bakin wake, kuma mai girma gwamna ya sha alwashin cewa tsaro na ɗaya daga cikin abin da ya sa a gaba.
Kuma insha Allah ya tabbatar da cewa za a ƙarfafa matakan tsaro domin ganin cewa ci gaba da samun zaman lafiya, ba wai kaɗai a birnin Maiduguri ba, amma jihar Borno gabaki ɗaya.
Masana sun tabbatar da cewa wannan hari zai fame ciwon da a baya ya addabi al'umma na fargaba da zulumi, musamman a wuraren taruwar jama'a kamar masallatai da majami'u da kasuwanni, inda suka buƙaci al'umma da su zama masu sa ido kan abin da suke zargi ko kuma ba su yarda da shi ba.
To muna fatan ya Allah ka kiyaye afkuwar haka a nan gaba, waɗanda suka rasu kuma muna addu'ar Allah jikansu, waɗanda kuma suka jikata muna addu'ar Allah ka ba su lafiya. Daga can ƙasar India kuwa, hukumomin ƙasar ne suka cika hannunsu da wata 'yan Najeriya bisa zargin da ake mata da safarar hodar Iblis, kamar da yadda za ku ji ta cikin rahoton wakiliyarmu Bilkis Umar Ja'e.
'Yan sandan jihar Karnataka ne suka cafke ta bayan samun sahihin bayanan sirrin cewa tana raba haramtacciyar ƙwaya a Bangalore. Bincike ya gano cewa Olajide ta isa Indiya a shekarar 2024 da izinin ɗalibi, amma ba ta yi rijista a kowace makaranta da ta zauna a birnin Delhi da Mumbai ba. Kwamishinan 'yan sandan Bangalore ya bayyana cewa ta samu ƙwayar ne daga wani abokinta a Mumbai, ta kuma kai gurin da aka tsare ta hanyar jirgin bus daga birnin zuwa birnin. A yayin sumamen, an kama wayarta da wasu kayayyaki da ake zargin tana amfani da su wajen safarar ƙwayoyin. Haka kuma 'yan sandan sun kama wanda zai karɓi ƙwayar a Bangalore. Wannan lamarin ya ƙara yawan 'yan Najeriya da aka kora daga Indiya saboda aikata laifukan safarar miyagun ƙwayoyi, inda rahotanni suka nuna sama da baƙi 100 aka mayar ƙasashensu saboda irin wannan laifin.
To ai dama masu iya magana sun ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Da labarin garin sirrin boyen ne kuma wannan shiri na yau da gobe ya kawo ƙarshe. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri. Duka muna ƙarƙashin jagoran wannan shiri Alhaji Ali Aminu Falaki. Sunana Aliyu Adamu Gwaram da na shirya shirin na gabatar, mu kasance lafiya daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.